Wannan gaskiya ne magananki. Ya dama ake kai yaro da bai san komi ba, barantana yanzu da sai sun tumbatsa sun san komi cikin dare, ba fejin da ba su shiga lungu da saƙo su ga komi, su gane shi, su fahimce shi. Abin da ke uwa ma baki gane ba tattare da zaman aure da soyayya da kwanciyar auren, su sun riga sun gane, sun fi ki fahimtar shi. To sabili da haka ya kamata iyaye a tashi a farga a gane cewa fa yaran yanzu sun waye, a waye ne kajin birni, sai dai in babu halin da za a aurar da su. Amma inda hali suka yunƙuro suka nuna suna son aure, sai dai akwai kuma wasu forces ɗin da suke sa a ce su haƙura da yin auren idan ba zai iya kula da ita ba, ko irin harkan shaye-shayen nan na zamanin yanzu da dai sauransu, ko harkan cuta ko harkan genotype ɗin nan, to shine zai sa a ce kar a bar su su auri junansu. Amma fa inda hali ya kamata iyaye su buɗe kunnensu su aurar da su. Kuma maganan girman nan da kike magana, sign ɗin balagan nan da suke nuna fa yanzu daga shekara 9 ne. Ko kin kai asibiti don likita zai ce miki sunan shi precocious puberty is the new normal, zai ce miki lafiya ƙalau, ki monitoring ɗanki ko ɗanki ya girma lafiya ƙalau. Nan da nan, nan da nan suke girma yanzu, ba kamar da ba, sai kiga an kai 15, 16 kafin a fara period. To yanzu daga 9, 10 an fara period. Wata makociya ta yadda take tambaya ta wai ana fara period a shekara 10, duk ta gigice, ita kaɗai ce mace a cikin maza bakwai yarinyan. Wai ko za ta kai ta boarding? Na ce a'a, ki zauna ki kula da ita. Baban ma duk ya kiɗime, suka kai asibiti, suka yi wa likita ya ce musu normal ne, normal ne, zamani ne ya kawo haka yanzu. Da sai a daɗe ba a girma ba, amma yanzu 11, latest 11, sai dai wanda ta yi nisan yi, amma latest 10, 11 za ki ga duk suna period, sun kawo girma. To daga wannan age ɗin kuma suna makaranta za su ga abokansu da jikinsu bai canza irin nasu ba, kamar ƙwailaye ne, ba za su riƙa yawo da su ba, sai su riƙa yawo da 'yan ajin gaba sa'anninsu. To kuma in suka haɗa kan nan 'yan mata da waya, sai godiyan Allah. Ture-ture, shirman banza, karance-karancen banza, hoton al'aura da ya ake kwanciya da sauransu, duk haɗuwa suke suna wa'annan kalle-kallen. Gaskiyanki ne antina, wannan ya kamata iyaye su farga. Har yanzu akwai iyayen da za ki ga suna wannan ra'ayin wai yara sai sun gama jami'a. Yarinya tana son ta yi aure, baban ya tsalle ya ja baya, yana da halin da zai aurar da ita, ya cewa ai shi sam wai sai yaro ya ga yarinya ta gama jami'a. Ina ake haka? Kuma sai ki ga shi yasa zanen ma yake yawa yanzu. Za ta fita ta kwanta da lecturer, ta fita ta kwanta, sai ki ga yarinya ki ta mamaki me take rasa. In yar talaka ne yake ce eh kila haɗa take ta biya kuɗin makaranta, ba abin da ta rasa. Amma sai ki yi mamakin wanda take bi ta kwanta da shi, saboda me? An hana ta. Lokaci ya kai, jikin ya kai a bashi haƙƙin shi, an yi depriving ɗin shi. Allah dai ya shirya mu, ya shirya mana zuri'a. Allah ya rufa mana asiri. Iyaye dai ƙalubale ne gare mu. Duk wanda ya san 'ya'yan shi sun kai munzali kuma akwai wanda yake tayawa, to a taimaka a bari a yi auren nan, ba dole sai an gama jami'a ba. Allah ya rufa mana asiri.
Rahmatullahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu daga bakin matan Arewa. Na kwana mu da fatan dukkanin kowa ya tashi lafiya, ya iyali. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba mu albarkacin da ke wannan rana, Ubangiji Allah ya kare mu da sharrin da ke cikinta. Ina ma kowa fatan alkhairi. Duk abin da zan faɗa dai an riga da an faɗa. Amma auren wuri ba shi da wani illa a gaskiya, yana da matuƙar ma fa'ida, saboda za ka ga idan ka aurar da 'yarka da wuri za ku taso, za ta haihu ta taso tare da 'ya'yanta gurin kai ɗaya, kuma kai ma a matsayinka na kakan wa'innan yaran za at least za ka ga jikokinka, inda yanzu shekaru ma za ka ga yawancin mu da muke wannan zamanin ba mu cika tsawon rai kamar iyayenmu baya ba da kakanninmu. To aƙalla in dai Allah ya mana ɗan tsawon rai ma ga 'yan jikokinmu ma. Sannan kuma duba da yanayin yanzu yara ba kamar na da ba ne, yara sun waye sosai. Wallahi a wannan zamani ko 'yar shekara 10 kama aure wallahi za ta zauna, saboda sun fi mu sanin komai, haka suke gani.
Wallahi 'yar shekara 10 idan aka mata aure zama za ta yi, sai dai ɗin wautan da ba za a rasa ba, amma ba abin da ba su sani ba gaskiya. Duk da ma ga wa'innan fina-finan da ake, suna kallon komai, sun san meye aure, sun san waye, duk dai ga da dai sauransu. To wani lokacin ma a musu auren da wuri ina ga yafi fa'ida. Abin dai kawai da mutum zai yi shine kafin a yi auren a tabbatar da an samu miji na gari. Bancin haka kuma sai a yi yarjejeniya, tunda kana son 'yarka ta yi makaranta, ya mijin ya yarda ya barta ta yi makaranta saboda ba a san me zai faru ba nan gaba. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Karatun yana da kyau sosai. Sannan kuma iyayen da suke cusawa ra'ayinsu yaransu dole dole sai sun gama jami'an nan kafin su yi aure ba shi da wani amfani. Saboda me? Saboda yaran wani lokaci matan a zuciyarsu suna son yin auren, amma iyayensu sun sa su dole sai sun yi jami'a. To irin wannan temptation ɗin wani lokaci zai kai su a jami'an, in dai suna da wanda suke so za su aikata abin da ba shi ake so ba. To wannan kuma zunubin wa za a ɗaura mawa? Wannan iyayen nata za a ɗaura ma zunubin. To saboda haka idan 'yarka ta kai munzalin aure, in aka samu mijin kuma na gari kuma suna son juna, kawai abin da ya fi alkhairi shine a ɗaura mata aure. Kawai ni dai haka ra'ayina yake. Kuma ni gaskiya idan 'yata ta isa aure ina ganin in dai aka tabbatar da addini da kuma ɗabi'un mijin, abin da ya fi amfani kawai a mutum auren shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ka ba mu ikon bin gaskiya, Allah Ubangiji ka kare mu daga ƙarya koma yaya take. Assalamu alaikum.